An zo wurin, ta faru ta ƙare, an wa mai da mai ɗaya sata. Wallahi mutanen mazauna ƙasar Libya, 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya, ta faru ta ƙare, an zo wurin. An zo wurin, an zo daidai wurin, ta faru ta ƙare, an wa mai da mai ɗaya sata. An ce wai sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a jima ba a je ba. To an zo wurin, an zo daidai wurin, ta faru ta ƙare, an wa mai da mai ɗaya sata. Kuma dole ne sai wannan ranar ta zo. Komin daren mu daɗa, duk daren mu jima, komin daren daɗewa, daman dole sai wannan ranar ta zo. Kuma an zo daidai wurin, an fara zuwa. Wato 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya, ko kuma in ce mutanen mu baƙaƙe mazauna ƙasar Libya, kansu ya buɗe ya waye, sun gane abin da duniya ke ciki. Mutanen mu mazauna ƙasar Libya sun fara ganewa, suna barin ƙasashen Larabawa. Larabawa kuma sun ankara. Larabawa sun gane yinda matasan mu ke fita. To idan suka tafi, rabin su ba sa dawowa. Rabin su ba sa dawowa, wallahi Laraba sun ankara. To bari in ba ku labari yanzu, magana da nake muku yanzu nan, na san da yawan ku ba ku san wannan labarin ba. Daga Misrata in ka tashi zaka je Niger, idan ka hau mota kuka wuce mutum biyar, to Larabawa maida ku suke yi. Mutum biyu, mutum ɗaya haka ake bari suna wucewa, saboda tambaya suke, wai me aka wa mutanen Niger ne suke so su bar Libya? Saboda sun ankara yinda matasan mu ke fita, idan 20 suka tafi, to da ƙyar guda biyar su dawo. Idan 50 suka tafi, da ƙyar guda 20 su dawo. To Laraba sun ankara, wallahi tallahi sun ankara da cewa yinda matasan mu ke fita, rabin su ba sa dawowa. To sun ankara, tambaya suke, tambayar ku suke 'yan Nijar, wai me aka wa mutanen Nijar ne suke so su bar ƙasar Libya? Da yawan kuna san ba ku san wannan labarin ba. To yanzu daga Misrata in zaka je Nijar, idan mota kuka wuce mutum biyar, kuka wuce mutum biyu, uku, to wallahi sai sun dawo da ku. Sai sun tambaye ku wai me aka maku kuke so ku bar Libya? To wallahi dawowa da mutane suke, saboda me? Sun gane cewa matasan nan namu na Nijar, wallahi su suke gina ƙasar nan, kuma su suka gina ƙasar nan. Kaso 50 cikin 100 matasan mu cikin ƙasar nan su suka gina wannan ƙasar. Kowa ya san da wannan. To wallahi wannan rana daman za ta zo, kuma komun daren mu daɗe, duk daɗewa, daman sai wannan rana ta zo. Duk san kar Libya, wallahi sai ka daina zuwanta. Shawara ga matasan mu, malam, ka tsaya ka nemi jari, ka tsaya ka nemi jari, ka je gida ka tsaya da kafafunka kai ma. Wai an ce wai in ka zo Libya, wai ba a neman jari a Libya. Ƙarya tsiya ce. Kan ma wanda ya ƙara hure ma kunne wai cewa wai in ka zo Libya ba a samun jari, ƙarya kake yi. Ka tsaya ka nemi jari, ka je gida ka tsaya da kafafunka. Wannan shawara ce ga matasanmu. Wallahi Laraba wannan nan gaba sai ta kai da cewa zuwa gidan ma sai sun zaɓi mutanen da za su je. Ni nake ga muku wannan. To wallahi matasanmu, ku kama jikinku. Larabawa sun ankara cewa mutanenmu suna tafiya gida, idan 100 suka tafi, to wallahi da wuya 30 su dawo. Mutanen gari cikin gari Larabawa za su yi ta kuwa a kama baƙaƙe. Wallahi ma'aikatan nan sun sa abin da suke yi, wanda ba su da takardu waye da sauransu, a kama baƙaƙe. To wallahi su ma'aikata sun sa abin da suke yi. Akwai ma'aikacin da ya faɗa da kunne na, naji ma'aikaci na faɗi cewa ku bar su, bayan kwana 2 za su daina abin da suke yi. Kuma haka ne, kowa sani, idan suka zo suna wannan babatun, da an yi kwana 2 shikenan magana ta tafi. To ma'aikata su sun san abin da suke yi, wallahi ba kawai haka suke zaune ba. To sun san abin da ke faruwa. Wallahi bakin iyakar mu boda tsakanin Nijar da Libya, idan ka je wucewa yanzu maido mutane ake. Idan kuka wuce mutum biyar cikin mota, wallahi sai an dawo da ku. To shawara ga matasan mu, ku kama jikinku, wallahi ku tsaya ku nemi jari, saboda yanzu mutanen mu sun gane cewa shekaran jiya jiyan nan abokin aikin mu, dan uwan shi ya tafi gida, mota biyu da ke bayan su sai da aka dawo da su, wallahi ba su wuce ba. Su ma abin da yasa Allah ya taimake su suka wuce, mutum biyu ne a cikin motar. Mota biyu da ke baya, kusan mutum huɗu ne ina ga aka mayar da su. To wallahi ku kama jikin ku, nan gaba Laraba wannan wallahi tallahi sai sun zaɓi mutanen da za su je gida, saboda sun ankara, sun lura. Yanzu hakan nan magana da nake muku, na sani kai mai saurare na, kai mai kallo na, niyyar da kake da ita, idan ka tafi gidan nan ba za ka dawo ba. Haka kake da niyya. Saboda mi? Lissafin da ke da kwai da ba shi ba ne yanzu. Ya ishe ka aya akan canji, canji kawai ya ishe ka ka ɗauki darasi akan rayuwar wannan ƙasar. To wallahi tallahi nan gaba ƙasar nan, nan gaba ƙasar nan, nan da shekara 2 zuwa 5 masu zuwa, wallahi sai ka daina zuwanta, sai ta daina baka sha'awa. Din da kake son Libya, wallahi sai ka daina zuwanta, sai ta daina baka sha'awa. Saboda haka shawara ga matasan ku kama cikin ku, ku nemi jari, ku nemi jari, ku je ku kai ma ƙasar ku arziki. Duk uban da ya ce ma wai ba a neman arziki, wai ba a neman jari a ƙasar Libya, wallahi ƙarya tsiya ce yake. Kan ma ka yarda.
Kai ya hure ma kunne wai ka zo Libya ne saboda kai aure ko kuma ko ƙaryaciya ce wannan jita-jitar. Ka tsaya ka dage ka nemi arzikin kanka, ka je gida ka tsaya da kafafunka, wataƙila kai ma ka juya wasu inda ake juya ka. Wannan ya rage gare ka, shawara ce ga mai shiga rijiya, ta rage naka. Wallahi na sani da yiwun ku wanda za su kalli wannan bidiyon, burinku idan wannan shekarun za ku yi, burinku ba za ku ƙara dawowa Libya ba. To wallahi Laraba sun ankara, ku kama jikinku, wallahi ku kama jikinku. Me yasa kuka ga jirgi ya tsada yanzu? Sai an tsaya ana ta wani bincike, ana checking. Wallahi tallahi sun ankara da abin da ke faruwa. Ba za ku fita ku bar masa ƙasar su ba, ku bar su da wahalar duniya. Don wallahi in Nijar suka bar ƙasar nan, Laraba wannan wahala ta cin masu, sai sun rasa inda za su sa kansu. Wallahi sun sani, sun sa abin da ke faruwa. Duk iskancin da kuke gani suna wa mutane, wallahi da sanin su kar suke kallon ku. Bari an gaya muku, ka ku ga wasu na wai a kama bakaki, a kama waye waye da sauransu, iskanci ne na banza. Wallahi su ma'aikatan da kansu suke cewa ku bari bayan kwana 2 sun daina. Ya dai ishe ku aya, duk wanda ke cikin ƙasar nan ya sa abin da ke faruwa. To wallahi ku kama jikinku, shawara ta rage wa mai shiga rijiya.